Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Na'ima ce ta kalli Lami tare da faɗin, gaskiya Lami, ba haka ake yi ba. Idan fa za a kawo akwati, dangin amarya 19 na arziki suke wa dangin ango. Kamar irin su soye-soyen kaji, su meat pie, samosa, su fried rice da sauransu, har da tukuicin kuɗi. Kuma ni ina ji a jikina ba ƙaramin kaya za a kawo wa Sara ba. Harara Aina'u ta maka wa Na'ima tare da faɗin, munafuka annamimiya, a cikin zuciyarta, amma a zahiri sai cewa ta yi, wallahi Lami kar ki komai. Kin san halin masu kuɗin nan da shegen raini na ɗaga kai kamar dan su aka yi duniyar. Da sauri Na'ima ta ce, ke dai Aina'u annamimiya ce. Idan ba za ki kashe wuta ba, to kar ma ki soma hurawa. Gwara ki fito da naki mashinshinan ki bar yi wa wata hassada. Ko sau ɗaya ban taɓa jin wani ya zo yana sallama da ke ba. A fusace Lami ta ce, wannan wani irin maganar banza ce haka Na'ima? Ba na so. Kar ki kuma yi mata irin wannan maganar. Ni kaf ƴaƴana babu wanda bai da farin jini. Farin jini a nono na kuka tsotsa. A fusace Aina'u ta ce, ni ko me zan yi wa Hassana a jikin wannan banzan? Me zan yi wa hassada a jikin wannan banzan da za ta aura? Allah ya kiyaye in auri wanda zan zama baiwarsa. Ai duk wata shegiyar da ta yi aure ta san inda ta kai kanta. Daga wanke min kayana, dafa min abinci, sai goge min takalmi. Sannan idan dare yayi ya kwashi roman albarkan jikin banza a banza, ya tashi ya kakkaɓe jikinsa. Kuma ba shi zai hana gobe ya yi miki muzurai ba. Wataƙila ma ₦200 sai kin yi kamar zaki kuka kamun ya cire ya baki. Allah ya sawwaƙe na yi aure. Ita ma da kuka ga ina nuna kamar ina jin haushi, sabida ƴar uwata ce, ina hango mata wahala musamman da zata shiga gidan masu arziki. Kun ga sun samu ƴar aiki a sama wacce bata da salary. Na ce ba da kike wannan haƙiƙicewar, ina naki tsayayyen kwarton? Faɗin Na'ima tana hararta. Aina'u za ta yi magana kenan Lucky Boy ya faɗo ɗakin tare da faɗin, ke Aina'u, ga su can a waje suna jiran ki. Ƙwafa Aina'u ta yi tare da miƙewa babu ko gyale ta fice daga ɗakin. Kina ji ko Lami? Don Allah ki bi shawarar Aina'u, ki yi amfani da kuɗi ki yi musu 19 ta arziki. Sannan gayya fa ake yi, dole sai kin kira ƙawayenki domin su za su karɓi kayan ba ke ba. Faɗin Na'ima. Wai maganar me kuke yi ne? Ni sallame ni kawai Lami in ware. Kuma eh, na ga an yi eya ne eh a cikin gidan nan. Kuma ai ba a bani rabona ba. Kenan ni ba ɗan gidan ba ne? Ungo wannan, tafi ni ka ishe ni. Faɗin Lami tare da miƙa masa 30,000. Da idanu Na'ima ta bi kuɗin, sannan ta juyo ta kalli Lami bayan fitar Lucky Boy tare da faɗin, lalle ma Lami. Dama duk uban kuɗin nan da muke baki da wanda Khalil yake baki, Lucky kike tarawa kike bawa, yana tafiya da shi da abokansa suna shaye-shaye. Lami ko tari bata yi ba sai zirawa plasma TV da tayi tana kallon arewa kamar bata san me Na'imar ke cewa ba. Washe gari wajajen ƙarfe 2 sai ga dirar motoci masu kawo lefen sun zo. Dama kuma Muniba na gidan, da sauri ta fiddo waya ta kira mahaifiyarta ta shaida mata sun zo. Don ita ce ta ce su faɗa mata a waya idan sun ƙaraso. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga mama da tawagarta sun ƙaraso gidan. Hannunsu niƙi-niƙi da manyan kuloli. A nan tsakar gidan suka shimfiɗa musu ƙatoton tabarma. Su suka yi insisting saboda ɗakin ba ɗaukar su zai yi, musamman irin kayan da suka zo da shi. Aunty Maryam, Aunty Khairat, ƙanwar Hajiya, matan uncles da matan ya Abdallah ne suka kawo kayan. Su suka fara shigowa sai da suka gama gaisawa da mahaifiyar Muniba da mutanenta da ta gayyato. Na'ima kuwa hana Lami fitowa ta yi don cewa ta yi sai ta yi wa baba da mahaifiyar Muniba tijara akan abin da suka yi mata. Sai zage-zage take tana faɗin akwai wani banzan alaƙa tsakanin baba da mahaifiyar Muniba. Allah ya so babu wanda ya ji abin da take faɗi sai Na'ima da take ta faman bata baki a ɗaki. Kuma ta kulle ɗakin ta ciki duk da kuwa tana so ita ma ta je ta ga kayan da ta hanga ta windo. Direba na wucewa da su yana ajiyewa a nan tsakar gidan. Sai da ya kawo duka sannan aka soma bubbuɗewa. Babu abin da ke tashi sai kabbara da guɗan mata. Tun mata na irge har suka haƙura don ba za su lissafu ba. Mata sai uban santi suke yi da guɗa. Gaba ɗaya gidan ya cika da mutanen da ke ganin kayan Sara. Aina'u kuwa zuwanta uku a cikin Zawonta uku a cikin wando ganin mahaukatan kayan da aka zuba wa Sara. Bayan an gama gani, mama ta ware na baba, Lami da kuma wanda aka ce na ƙannai da yayyin amarya ne ta ajiye a gefe. Sauran kuma aka bar su nan tsakar gida. 300,000 baba ya ba da matsayin tukuicin, duk da kuwa bai san adadin kayan da za su kawo ba. 'Yan kawo akwati sun miƙe za su wuce kenan sai ga tawagar matan zumunta sun shigo gidan da wani irin mahaukacin guɗa suna tafi tare da yin waƙoƙin coci. Gaba ɗaya sai kallo ya koma sama. Elizabeth, kina ina? Ashe aurar da yarinyar ki zaki amma shine ba za ki gayyaci mutanen church ba? Baki kyauta ba sam. Pastor William ya yi fushi da ke kuma ya ce idan baki kai Sarah ya saka mata albarka ba, auren ba zai yi albarka ba. Ya ce ya baki kwana 2 ki kai ta a yi mata wankan zunubi kamun ta shiga gidan miji. Da ƙarfi Aunty Rosemary take magana duk da kuwa bata ga Lami a tsakar gidan ba. Aunty Maryam da Aunty Khairat da ƙanwar Hajiya sai wannan ta kalli wancan, sai wancan ta kalli wannan. Da suka ga abun ba na ƙarewa ba ne sai suka yi sallama suka tafi, domin sosai dai Aunty Rosemary da tawagarta suka baje suna waƙoƙi suna kiran sunan Yesu Almasihu. Idan suka buga wani ihu har hanjin mutum sai ya kaɗa. Baba da ke ɗaki kuka kawai ya fashe da shi don bai taɓa kawowa Lami za ta iya yin wannan iskancin ba. Lami da ke a ɗaki ita ma kanta mamaki ya kama ta don ko da wasa bata taɓa faɗa wa mutanen church ɗinsu za ta aurar da ƴa ba. Ko Aunty Rosemary da take ƙawarta bata faɗa mata ba. Na'ima, wallahi ba ni na gayyace su ba kuma ban san wanda ya kira su ba. Na'ima kuwa kallon mahaifiyarta take cike da tuhuma tare da faɗin, Lami, dama kina zuwa church? Wa za a yi wa wankan zunubin? Lami bata bata amsa ba sai wucewa da tayi ta buɗe ƙofar ta fita. Ta samu Aunty Rosemary da ke ta kwasar ihu da kiran Yesu suna ɗaɗɗaga kayan akwatin Sara. Hajiya, kina bacci ne aka kwaso maki dangin arna a matsayin surukarki? Hajiya, ya haka fa? Ɗiyar Elizabeth ce kuma wallahi matan zumunta cike da gidan har da zancen zuwa wajen fasto domin a yi wa ita matar Khalil ɗin wankan zunubi. Wankan meye? Zunubi? Hajiya ta faɗi cike da mamaki tana kallon ƙanwar tata Marwanatu. Wallahi tallahi Hajiya, kar ki yadda da wannan aure. Idan ba haka ba akwai mummunar matsala. Wannan wani irin bahagon gida ne haka? Faɗin Inna Marwanatu. Amma abin da ya matuƙar ɗaure mata kai da bata mamaki shine ganin Hajiya ta yi murmushi tare da ci gaba da ware ankon da take yi wanda ta saya wa 'yan uwa da abokan arziki. Hajiya, dariya fa kike yi. Na faɗa miki irin wannan magana mai ɗaga hankali shine kike murmushi maimakon ki fusata ki kira waya a fasa wannan aure. Ajiye kayan da ta ɗauko tayi tare da kallon Marwa sannan ta ce, to ai ni ban fahimce ki ba ne Marwa. Shin laifin uwar ne zai shafi 'yar ko kuwa? Ba ita bace arniyar idan mahaifiyarta ba zai zama ita ba. Kina magana akan a fasa auren ko da kuwa ita ce. Ai addinin mu bai haramta mana kawo su cikin mu ba. Mu dai matsayin mata a addini bai amince mana da mu zauna da su ba. Kuma wannan yarinyar da Khalil zai aura, bayan binciken da Marmari yayi, na saka an yi min nawa da kaina a kanta. Don haka ita kaɗai za mu kawo cikin gidan nan, ba mahaifiyarta ko kuma matan zumunta ba. Idan aka kawo ta cikin gidan nan kowa ya watse ai shikenan ko? Don Allah Marwa, bana son in ƙara jin wannan magana. Ya tsaya tsakanin mu kawai. Da sauri Marwa ta ce, amma Hajiya, don girman Allah ki bar wannan maganar haka. Tsit Marwa ta yi bata kuma cewa komai ba sai ma juyawa da ta yi ta bar ɗaki. Tana fita Hajiya ta jingina da gado tare da faɗawa duniyar tunani don fi sabilillahi ta daure ne kawai a gaban Marwa ta kare surukar tata da gobe, amma ba wai don bata firgita da labarin da ta ji ba. To ko dai in ɗauko yarinyar nan ne har sai an yi biki. To kuma ai ba a taɓa haka a al'adar Hausawa ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ga ni gare ka, ka fi kowa sanin dalilin wannan haɗi. Allah ka sa alkhairi ne albarkacin soyayyar da kake wa fiyayyen halitta. A bayyane tayi magana tare da jan dogon ajiyar zuciya. Baba, shawara zan baka. Ka saka a kwaso duka kayan can na waje. Idan ba haka ba wallahi duk yawan kayan can Sara ba za ta tafi da abin arziki ba. Na'ima ta faɗi ba tare da ta damu da kukan da ta iske baban na yi ba. Ɗagowa baba ya kalli Na'ima, bai taɓa ɗauka za a samu wacce za ta iya wannan maganar cikin hankali da nutsuwa a cikin su Na'ima ba. Na'ima, ku je ku kwaso kayan tsaf ku kai gidan Liman Muhammadu, mahaifin ƙawar Saratu.
Ku kira yara su kwashe kayan, zan biya kuɗin. Da to Na'ima ta amsa tare da fita. Dama kamun ta zo ɗakin Baba ta saka su Nuratu sun saka idanu sosai a kai gudun 'yan masu kwashewa. Cikin abin da bai wuce mintuna 20 ba Na'ima ta haɗa kan kayan. Yaran unguwa da almajirai sun kwashe kayan tsaf an tafi da su gidan mahaifin Muniba. Lokacin da Lami tana ɗaki ita da ƙawayenta matan zumunta. Sai da ta fito domin ɗibar masu nasu kayan kamar yadda suka yi mata famfo, sai ta ga wayan, duk da kuwa tana jin hayaniyar yara lokacin da suka zo tafiya da kayan. Amma sai ta yi tunanin ko 'yan ganin kaya ne. Da masifa ta hau tambaya ina kayan. Suna gidan ƙawar Saratu. Can Baba ya ce a kai saboda yawan mutanen da suke shigowa gudun sata. Faɗin Na'ima. Wani zagi ta ƙunduma wanda baki ba zai iya faɗinsa ba saboda muni. To wallahi ku fita ku dawo da kayan nan yanzu. Uwar wani ce ta haifar min ƴar da har za a ce sai an kai kayanta wani gidan? Wallahi ba liman ba ko sarkin Makka ne sai na ci kaza-kazansa. Ta wulwulo wani zagi idan bai saka an maido mawa ƴata kaya ba. Faɗin Lami. Baba da ke ɗaki ya kai wuya. Bai san lokacin da ya fito daga ɗaki ba tare da faɗin, Lami, na gaji da halinki, wallahi tallahi idan kika ƙara magana akan wannan kayan sai na sake ki. Haba, kin takura min, kin hana ni shan iskan duniya cikin salama. Kuma wallahi idan ƴan iskan ƙawayenki ba su fita sun bar gidan nan ba sai na musu itace. Idan kuma sun ce ƙarya ne, su ƙara mintuna 5 su ga abin da zai faru. Matan zumunta na jin haka suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya. Ku kuma babu inda za ku je, wallahi daidai nake da kai Nuhu a cikin gidan nan. Idan ka fasa sakina, Allah ya tsine maka albarka, kuma kaya sai an dawo da su gidan nan. A zuciye Baba ya ce ki je na sake ki saki ɗaya. Bi wani mahaukacin gudu Sara ta fito tare da jan birki ta kifa gwiwarta a ƙasa tare da fashewa da kuka tana faɗin, kar ka ƙarasa Baba, don Allah kar ka ƙarasa, don girman Ubangiji. Wallahi idan har ka saki mama akan kayan akwatina ba zan taɓa yin aure ba, na fasa. Don girman Allah, dan ba don halin Lami ba Baba, ka mayar da ita. Baba, ina wannan haƙurin da kake da shi ya tafi ne? Haba babanmu. Ta ƙarasa magana tana mai fashewa da kuka. Na gaji ne, na gaji Saratu. Saratu, na yi iya haƙurin da zan iya yi da mahaifiyarku. Ba za ta canza ba. Ta tafi kawai, ai tana da dangi. Ɗaya daga cikin matan zumunta ta soma faɗin, Yesu Almasihu ka yi mana tsari da irin wannan mutanen da ka tsine musu. Zabura Baba ya tare da rarumo wani narkeken lange ya rafka mata a tsakiyar baya. Sauran kuma ya yi kansu da gudu har da ƙundumbala suka fice daga gidan. Ɗaya har tana sakin tusa. Ƙafafunsa Sara ta riƙe tana faɗin, Baba don Allah ka yi haƙuri ka mayar da Lami. Baba ya ce ki haƙuri Sara, zamana da Lami akwai cutarwa, gwara kawai ta tafi. Wani irin kuka Lami ta fashe da shi tare da faɗin, azzalumi, ka rabo ni da ƴan uwana ka kawo ni nan kana cutar da ni. Yesu ba zai taɓa yi maka albarka ba, shi yasa saboda mugun halinka ya maka mummunar yawa ya mayar da kai talaka. Kuma ko ka sake ni ina nan gidan sai dai kai ka fita ka bar gidan. Haba Lami, kukan me kike yi? Mu je na kama miki ɗaki ki zauna ki bar masa gidansa. Faɗin Aina'u tana hararar Baba. Ban yi mamaki ba Aina'u, ban yi ba. Ai kina da abin da kike rabawa maza suna baki kuɗi, dole kice zaki kama wa mahaifiyar taki ɗaki. Su Nuratu kuwa ko uffam ba su ce ba. Na'ima kuwa kumbarta take yankawa yayin da Marfu'a ke wanke wa yarinyar ta kashi bayan ta cire mata famfas. Eh ɗin, da ace ka sauke duk wani haƙƙinmu da ke kanka, ai ba za mu kasance a yanda muke haka ba. Kai ne mugun da ka cutar da. Ba tare da ta ƙarasa ba Sara ta sauke mata tagwayen maruka a fuska, hagu da dama. Sai da ta yi zaman 'yan bori, dama kuma kamar jira Aina'u take, ta rarumo wani sanda ta yi kan Sara da shi. Da sauri Baba ya shiga tsakaninsu. Aina'u ba ta yi wata wata ba ta sauke wa Baba sandar a ƙugu. Kasancewar ya ɗaga hannu wajen ƙoƙarin kare Sara. Wash, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba ya furta hawayen azaba na sauko masa har kan kuncinsa. Wani irin fusgewa Sara ta kai Aina'u ƙasa ta hau kanta. Ta wani irin duka take a ko'ina na jikinta. Da ƙyar Lami da Na'ima suka ɗaga Sara ta kan Aina'u, wacce bakinta bai mutu ba sai auno ashar take yi marasa daɗin faɗi. Ki kashe ta mahaukaciya, Allah sai tsine mata albarka take yi. Yesu, ina roƙonka a yau ka hana Sara kwanciyar hankali ita da Nuhu mahaifinta. Ba dai ubanki kika zaɓa a kaina ba, to.
Ki je Yesu ya tsine miki ke da uban naki. Ba dai ya sake ni ba? Ta ƙarasa magana tana mai jan ƙafa. Wani irin kuka Sara ta fashe da shi don ta san illar bakin uwa a wajen 'ya'yanta. Da gudu ta ƙara kama ƙafafun Baba tare da faɗin, "Baba, ka yi min rai, ka rufa min asiri, kar bakin uwa ya kama ni. Ka mayar da Lami ɗakinta. Don Allah Baba, wallahi idan baka mayar da Lami ba zan taɓa zaman aure ba. Ko an ɗaura auren sai na gudu na bar gari." Ɗago ta Baba yayi tare da faɗin, "Share hawayenki Saratu. Bakin Lami ba zai taɓa kama ki ba don babu abin da kika yi mata. La'antar ta kanta zai koma. Ki bar kuka. Na mayar da ita ɗakinta sabida ke. Domin ke na yi hakan ke ɗaya." Faɗin Baba. "Aikin banza kawai," faɗin Aina'u. "Ba zan yi miki baki ba Aina'u. Allah ya shirye ki shiriya ta addinin Islama." Baba ya faɗi yana girgiza kai. Sara ko wani ɗan sauƙi ta ji a zuciyarta jin Baba ya mayar da Lami ɗakinta. Da daddare har ɗaki Sara ta sami Lami tana kuka tana ba ta haƙuri akan ta janye tsiniyar da ta yi mata, amma ko kallon ta bata yi ba saboda ba ƙaramin famfo Aina'u ta yi mata ba akan Sara. Sara ɗaki ta koma ta zari mayafi ta nufi POS ta ciro kuɗi har 100,000. Ta dawo gida ta bawa Lami akan ta karɓi kuɗin amma ta yafe mata ta janye batun tsinuwa. Ganin Aina'u bata nan sai ta amshe kuɗin ta ce mata ta je ta yafe mata. Ajiyar zuciya Sara ta saki, sai a sannan ta ji hankalinta ya kwanta. Har ta iya tafiya gidan su Muniba domin a ci gaba da yi mata gyaran jiki da ake mata kullum da safe da kuma da daddare. Masu sauraro, zan dakata a nan.